ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Litinin 6 ga watan Rajab a shekara ta 1446 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne 6 ga watan 1 a shekara ta 2025 a lissafin miladiyya. Zamanmu na 111 a tattaunawa da muke akan sunna da masu inkarinta da raddi gare su. A makon da ya gabata, zamanmu na 110, mun tattauna ko mun fara magana akan mas'aloli abun mamaki guda bakwai da Taha Jabir Alwani ya zo da su, kuma na so a ce a wannan zaman mu lakhace su gaba ɗaya, mu kuma yi sallama da shi Taha Jabir Al-Alwani. Alal aƙalla abin da muka ji a kansa zai wadatar wajen dukkan abubuwan da wannan makaranta ta Hadatha ta ƙunsa. Kuma kullum nakan ambata mana dalilin da ya sa har muka daɗe akan wannan bawan Allah wajen tattaunawa, shine ruɗuwar da aka yi da shi sama da yadda aka ruɗu da sauran ‘yan uwansa masu wannan aƙida ta Hadatha. ‘Yan uwansa sun fito ƙuru-ƙuru da ƙyamarsu ga addinin a yadda yake, suna buƙatar lallai sai an canza shi, ko kuma dai suna kira zuwa ga lallai sai an canza addini. Shi kuma hanyar da ya bi da ta fi hatsari ita ce ya yi tasatturi a bayan ƙwarewarsa a fannin usulul fiqh, wanda wannan ya sa za a fi saurin karɓar shubuhar da ta fito daga bakinsa sama da yadda za a karɓi shubuhar waɗanda ƙuru-ƙurun ra'ayinsu ya bayyana wajen wannan manhaji mummuna. Haka ne? Yawwa. To wannan shi ne dalilin daɗewarmu a kansa, kuma kasancewar ya bi littattafan malamai, mutakhassis ne a usulul fiqh, kuma digiri na farko da na biyu da na uku duk akan usulul fiqh. Kaga ko cewa aka yi, yadda akan faɗa a bokance, in aka ce wane professor ne a ɓangare kaza, to in ya faɗi abu ko bincike ba a so ku yi ko, sai kawai a karɓa. To shi ya kai matsayi a usulul fiqh a iya hakan. Tunda ko ya ɗauko irin waɗannan abubuwan da fikirori, kuma sannan yana daga cikin masu fatawa a ƙasashen waje kafin ya rasu, musamman a America, yana cikin waɗanda ake karɓar fatawarsu, kuma ya kafa mu'assasa mai ƙarfi ta wannan, ko in ce yana cikin waɗanda Suka kafa ko aka kafa da shi, ko kuma yana cikin manyan ƙusoshin wannan tafiya ta International Institute for Islamic Thought, wanda ake ce ma Triple IT. Kuma ƙungiya ce da har yanzu tana nan a ƙasashe da yawa, tana da tasirinta, ta tattara 'yan boko. Wasu wuraren sun fahimci manufar irinsu, wasu wuraren ba su fahimta ba. Kuma ana tattara mutane, ana buhuth, kuma ana tasiri, kuma ana yaɗa su a cikin mutane, musamman ta ɓangaren abin da ya shafi fannoni daban-daban. Ba zan ce Islamic studies ba, a ce bincike a rayuwar mutane ta mahangar addini. Yawwa. To, mu kullum ba yaƙi muke da ko zuwa da bincike da ilimi ba, ko kira ake zuwa ga jumudi, daskarewa da rashin karɓar wani abu sabo. Ba wannan ake yaƙa ba. Kuma in mutum ya fahimci haka, to ya yi kuskuren fahimta. Abin da muke faɗa shi ne musuluncin nan an gina shi ne akan usul thabita, tabbatattun abubuwa da malamai suka riga suka gama tattaunawa a kansu. Wasu ijtihadi na shiga, wasu ijtihadi baya shiga. To a cikin matsalolin da ijtihadin baya shiga, ba za a karɓi a kawo ijtihadin da kuma yu'addi ila ibtalil usuli was thawabit, wanda zai kai ga ya ruguza ginshiƙan da aka gina musulunci a kansu. Wannan ita ce dalilin faɗakarwa. Kuma musamman wannan makaranta, duk kyawun niyyar mutum in ya shiga rigar wannan makaranta, to haƙiƙa dole ne a faɗakar, a tsoratar da shi ko a tsoratar da mutane daga tunani irin nasa, domin kuwa makaranta ce wadda asalin abin da take so ta cimma shi ne ruguza addinin baki ɗayansa. Duk da ana ƙaryar dangantuwa zuwa gare shi, amma haƙiƙa in ka ji maganganun da masu irin wannan manhaji suke tafiya a kansa, dole ba za ka, in dai mutum yana da sani kuma yana da imani ƙwaƙƙwara ga addinin musulunci, to ba zai saki jiki da waɗannan mutane ba. Bal dole ne ma ya fito ya baran-baran da su, ya musu martani akan cewa abin da suke tafiya a kansa ba daidai ba ne. In ba haka ba, za su ɓatar da al'umma. Allah ya tsare. Abin da muka tsaya kansa, nace zan ɗan mana ishara zuwa ga wasu maganganu da suke da alaƙa da shi, sannan mu je mu ci gaba da mas'ala ta biyu, ta uku, ta huɗu, la'alla ma mu iya gamawa da waɗannan abubuwan a wannan zama. Mun taɓo makon da ya gabata faɗin Allah Maɗaukaki, "Fabi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun", da su suke kafa, da su da ‘yan waɗanda ake kira Ƙur'aniyun suke kafa hujja da ita wannan aya ko juzu'in aya a Suratul Mursalat, haka nan a farkon Suratul Jathiya, "Fabi ayyi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun, wailul likulli affakin athim." Wannan ayoyi guda biyu sukan kafa hujja da su, su ‘yan Ƙur'aniyun, akan cewa in dai aka yi maganar Alƙur'ani, to wanne hadisi kuma a bayan Ƙur'ani za a yi imani da shi? Sai suka sanya, ko in ce su suka fahimci abin da ake nufi da hadisi shine mastalaha alaihi nasu fima ba'du min tasmiyati kalamin nabi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi hadithan. Kuma suka ce wannan ne abin da Allah ke, abin da ake kira hadisi ana nufin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayyukansa da tarihinsa, sirarsa da sauran abubuwa da suka shafi rayuwarsa.
Ai ana kiransu hadisi. To wannan abun sai suka ɗauka shi ake referring, ake nufi a cikin wannan aya cewa fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Ma'ana wannan hadisi kuma za ku yi imani da shi bayan shi Alƙur'ani? Sai suke ɗaukar cewa hadisi a nan ana nufin wannan dai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali kuwa wannan zancen ba haka ba. Asali wannan aya abin da yake cikinta istifhami ne na inkari. Eh, istifhami na inkari. In an ce istifhami, tambaya. Eh, tambaya ake yi, tambayar kuma ta nuna ƙyamar abin da suka ɗauka na mataki. Eh, ku waɗannan bayin Allah da kullum kuke tambaya a kawo muku mu'ujiza, a kawo muku wani abin mamaki, a ambata muku wani abu da za ku gani da idonku, ko a nuna muku wani abu da za ku gani da idonku akan cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne na Allah. To ga ayoyi sun zo a cikin Alƙur'ani, zance ne da ku da iyayenku da kakanninku ba ku taɓa jin irinsa ba, kuma an zo an kawo muku. Ɗan cikinku ne ya zo da shi, Allah ya zaɓe shi, ya ba shi wannan zance, ya zo ya kawo ya karanta muku. Kuna ji kun san cewa ba zancensa ba ne, zancen Allah. Kuma duk abin mamaki an tara shi a cikin wannan littafi. To bayan wannan da aka kawo muku, in ba ku yi imani da shi ba, to da wanne zancen na mutane, wacce irin hira za ku riƙa yarda da ita in ba ku yarda da wannan ba? Shi ne abin da Allah ke faɗa. Haka ba ana zancen, to shi da yake kullum manhajin da muke faɗa ɗin nan dai na 'yan bid'a. In suka samu wani lafazi a cikin wata aya ko a wani hadisi, sai su maƙale masa. Ko da a wancan zamanin ba a amfani da wannan kalmar da wannan ma'anar, sai su ba ta wannan ma'anar saboda mutane a zamanin da su suke magana, abin da suke nufi da ita shine abin da su suke so a fahimta. Ba ku gane ba, ko? Kun gane? Ma'ana abin da mun taɓa zancensa a nan, harka ta harbul mustalahat. Ai mun taɓa zancen a mustalahat. An ce mustalahat, terminologies da kalmomi da masu wani fanni suke amfani da su a tsakaninsu. Yanzu ka ga abin da ya shafi wannan suna na hadisi. Shin duk inda aka samu a Ƙur'ani Allah ya magana ya faɗi kalmar hadisi, yana nufin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam? Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban. Ko? Nan za ka fassara shi da cewa hadisi a nan ana nufin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ko ba ku san ayar ba? Allah ne yake faɗi, Allahu nazzala, Allah ya saukar da ahsanal hadisi, zance mafi kyau, kitaban, a matsayin littafi, mutashabihan, mai kama da juna. Ko? Masani, wanda yake yawan maimaitu, maganganunsa suke maimaituwa, shine masani, wanda a faɗi zance a sake maimaita shi. Yaqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Wanda idan waɗanda suke tsoron Ubangijinsu suka ji, tsikar jikinsu tana tashi saboda tsoro, tsoron Allah wanda ya yi wannan magana. To yanzu wannan hadisi da aka faɗa, ahsanal hadisi, za ka fassara ɗauko wannan kalmar hadisin ka ce abin da ake nufi da shi shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cikin Bukhari da Muslim? Ai kaga ba kai daidai ba. Daga jin wannan runto ne. To irin wannan ne da Allah ya ce wa mushrikai, su ake magana, fa bi ayyi hadithin ba'd yu'minun. Bayan shi wannan ba'dahu, damirin yana koma zuwa ga Alƙur'ani. Fa bi ayyi hadithin ba'da alqur'ani yu'minuna. In ba su yarda da Alƙur'ani ba, to wane zancen za suke so a gaya musu su yi imani da shi? An gane? Ashe Alƙur'ani, yadda a wancan sura da na kawo ko wancan aya da na kawo yanzu ɗazu ta suratul Shura ne ko? Allah maɗauki ya ambaci Allahu nazzala ahsanal hadisi. To abin da ake nufi da hadisi a nan shine abin da ake nufi da hadisi a nan. Zance ake nufi, mujarradin zance. Ma'ana in ba ku yadda da wannan zancen da ke cikin Alƙur'ani ba, to wane zancen kuke so a kawo muku? Za ku yi imani da shi. Ai kun fahimta. To su kamar yadda sauran masu bid'a suke, in suka tsinci wata kalma a cikin Alƙur'ani sai su idonsu ya rufe daga siyaƙi. Haka nan in suka tsinci wata kalma a cikin hadisi, idonsu ya rufe daga siyaƙi da ma'ana da inganci ko rashin inganci. Kawai sai su ce ai ga hadisi nan a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga aya, ga kalma nan a cikin ayoyin Alƙur'ani ko aya kaza a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce dan me za a alhali abin da ake nufi daban. Allah yana istinkari ne, yana istifhami ne na inkari ga mushrikai akan rashin imaninsu da kuma ƙaryatawar da suka yi wa Alƙur'ani. Ƙur'ani ya zo sun ƙaryata, kuma sannan ana zargin su, ana kuma tsoratar da su, shine tawbihi da tahdidi. Ana tsoratar da su akan wannan rashin imani da suka yi. Ayar Jafiya kuma, suratul Jafiya, fa bi ayyi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Abu Hayyan yana cewa fa bi ayyi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi, ay ba'da hadithillahi wa huwa kitabuhu wa kalamuhu. Hadithillah, kaga dai zancen kenan. Hadithillahi nan ana nufin mene? Zancen Allah. To bayan zancen Allah, wanne zancen kuma za ku yi imani da shi? Zance a nan umuma kowanne zai shiga ciki. Za ku yi imani da zancen iyayenku da kakanninku ne? Za ku yi imani da zancen philosophers ne kafin ku? Za ku yi imani da zance daban-daban daban-daban? Shi za ku yi imani tun da ba ku yi imani da Alƙur'ani ba? Shi kenan abin da Allah maɗaukaki ke faɗi a waɗannan ayoyi guda biyu. Ana fahimta? To amma saboda rinto sai suka ɗauki wannan kalma suka ɗora cewa ana nufin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare. Don haka wannan aya ba ta da wata alaƙa da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kwata-kwata, sam sam ba shi ake magana. La min qaribin wala min ba'id. Ballantana a iya kafa hujja da ita akan inkarin kafa hujja da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da su waɗannan 'yan bid'a suke nufi. Kuma sannan yayin da Allah Maɗaukaki ya saukar da wannan aya, fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, kuma fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun, babu wannan mustalah da ake amfani da shi a hannun mutane cewa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiranta mene? Hadisi, ilimin hadisi, ulumul hadisi, kutubul hadisi, ko babu su a lokacin. Duk da ya zo a lafazin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shi a cewa kada in ga ɗayanku yana zaune a kan karagarsa yuhaddathu bi hadithi min hadithi, ko au kama qala sallallahu alaihi wasallam, a bashi labarin wani hadisi na. Kaga ya yi amfani da wannan lafazin wanda ba lalle ya zama yana nufin mustalah ɗin ba, zai iya ɗaukar zance yake nufi, zance na, a zo masa da zance na. In zai iya ɗaukar kuma hadisin ake nufi a wannan riwaya. Amma wanda ya zo a cikin aya, babu dalilin da zai nuna cewa ana nufin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ganewa? Yawwa, ballantana har a yi amfani da shi Wannan kafa a nuna cewa ai ba za a yi amfani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin me? A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake saukar masa da ayoyin nan, su sahabbai suna ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhaddithuhum, yuhaddithu bi akhbar, yuhaddithu bi awamir, wa yuhaddithu bi nawahi. Kuma a lokacin Qur'ani na sauka. Ana fahimta? A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari na wasu kissoshi, labarai da suka gabata. Kana fi man kana qablakum, ko yana faɗin wannan a cikin al'ummar da suka zo gabanin akwai kaza, akwai kaza. Yana ba da labari ya ce ku yi kaza dangane da iyalanku, istausu bin nisa'i khaira. Yana ba da umarni akan birrul walidaini, yana ba da umarni akan silatul arham, yana ba da umarni akan abubuwa da yawa manya da kuma matsalolin ijtihadi. Babin tauhidi ya faɗi abubuwa, a babin fiqhu ya faɗi abubuwa, yana tsoratarwa, yana ba da labarin abin da zai zo nan gaba. Duk kuma wannan menene? Zancensa ne. To su sahabbai a lokacin sun wadatu da cewa yana cikinsu. In har ya faɗi magana, ba sa ce masa, ya Rasulallahi, wannan maganar Allah ne ya ce ka gaya mana a cikin Alƙur'ani, to ina ayar ta take? Yanzu idan ana zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun taɓa ji ana zaune da shi sai ce kai tashi je kai kaza, sai ce ya Rasulullah, sai na gani a Ƙur'ani? Haka suke yi? Me suke yi? Tashi kawai za su je su yi aiki. Saboda me? Shi ɗin ko bai karanta aya ba, maganarsa ta isa ta zama hujja a shari'a, a kafa hujja. A cikin Ƙur'ani Allah ya ce mu bi shi, kuma ya ma daidaita biyayyar da ake masa da biyayyar Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya da'a ga manzo to ya yi da'a ga Allah. Kaga ya daidaita. Kuma ya kore imani akan duk mutumin da ya ƙi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙi kai hukunci zuwa gare shi, zuciyarsa ta yi ɗarɗar akan hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya yi rantsuwa, ya ce na rantse wa rabbika, da Ubangijinka, yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minuna, ba za su zama masu imani ba, hatta yuhakkimuka, sai sun sa kai ne mai hukunci, fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya auku na rashin daɗi a tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba za su samu wani kunci a zuciyarsu ba, mimma qadaita, daga hukuncin da kai musu, wa yusallimu, su miƙa wuya, su saki jiki da shi, su karɓa, babu ja, ba juya baya, ana ƙunƙuni, amma a karɓa 100%, tasliman, miƙawa haƙiƙa. In ba su yi haka ba, ba su zama masu imani. Kuma ai ba sharaɗi ba ne duk hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a rayuwarsa dole daga iya Ƙur'ani yake. Aqdiyatur rasul majali ne ma na bahasi da malamai suka yi tattara littafai, suka yi bincike akan yanke hukunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a rayuwarsa, alƙalancinsa. An kawo masa matsala tsakanin wane da wane, ya yi hukunci kaza. An kawo masa matsala tsakanin wane da wance, ya yi hukunci kaza. Wance ta kawo ƙarar mijinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci. Duk wannan akwai a Ƙur'ani? Hmm? Ku nake tambaya. Akwai a Ƙur'ani? Babu. To yanzu wannan hukuncin za a ɗauko shi a yi amfani da shi a yanzu ko ba za a yi ba? To a gun su waɗannan masu gurɓataccen tunanin, wasu haka suna nan taɓaɓɓu taɓaɓɓu, su ba ilimi ba, ilimi dai na addini babu, kuma saboda ba sa son su shige shi suka tsaya akan cewa iya Ƙur'ani, kuma Ƙur'anin ba su fahimce shi ba. Ƙur'anin sun ƙi karɓar fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma suna amfani da tasu. Ko? Ko ba tasu suke amfani shi? Tunda dai su ba su aka saukarwa Alƙur'ani. Tunda ko ba su aka saukarwa ba, to in mutum zai buɗe bakinsa ya karanta wa mutane Alƙur'ani, ko dai ya karanta iya larabcinsa ya rufe bakinsa, kada ya fassara wa mutane komai. In ba haka ba, duk abin da ya faɗa to daga bakinsa yake. Kuma ga na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun aje shi, sun yi watsi da shi. To don haka ƴan uwa, wannan magana ba haka take ba. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, fa bi ayyi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Duk ba su da alaka da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba da shi ake zance ba, ba kuma a kansa ake magana ba, ballantana ma har a ce an fahimci cewa shi ake so a bari kar a kafa hujja da shi. Wannan magana ce ta jahilci, kuma jahilai suke yaɗa ta. Allah ya sauke. Mu ƙyale wannan haka. Abin da na so dama mu sani sosai shine sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin rayuwarsa bina'an ala amri alqur'ani, saboda umarnin da Qur'ani ya cewa su bi shi, su bi shi a komai ya faɗa, duk abin da ya faɗa daidai ne, duk hukuncin da ya faɗa shine gaskiya, shine kuma adalci, baya ƙarya, bai taɓa yin ta ba, sannan bai taɓa zaluntar kowa ba, sallallahu alaihi wasallam. Da haka in aka ruwaito mana cewa wane ya ruwaito daga wane, wane ya ruwaito daga wane, wane ya ruwaito daga sahabi wane, ya ce shi kuma ya shaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza wata rana, to lalle wajibin ka kai imani da shi. Cikin hadisan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da muke so na tashri'i akwai shi, bayani akan tauhidi, bayani akan zamantakewa, rayuwarsa shi a cikin gidansa, duk an faɗa. To ba za ka zo ka ce duk waɗannan abubuwa a aje su a gefe, ba za a yi aiki da komai ba sai Alƙur'ani. Ba a taɓa samun malami da ya wannan da'awar ba. Duk wani mai wannan zancen to jahili, jahili na musulunci, ya jahilci addinin musulunci, bai san me yake faɗa. Amma duk malaman duniya wannan abun baƙo ne a gurinsu. In aka ce malaman duniya kuma, musamman muna magana akan waɗanda suka rayu a lokaci, ko dai a lokacin saukar da Ƙur'ani, ko a lokacin tabi'ai, ko a lokacin atba'ut tabi'in, ko a lokacin alfuqaha da ulama'ul hadith, babu wanda ya taɓa fahimtar wannan sabuwar makarantar ta Ƙur'aniyu. Duk da dai ba kanta muke ba, in mun gama waɗannan insha Allah za mu fara magana akan su alƙur'aniyun in mun gama da makarantar alhadafa insha Allah ta'ala. To mu koma kan maganar mu akan Taha Jabir Al-Alwani, abin da yake faɗa ko zancen farko da muke tattauna a kansa, wai yana maganar Alƙur'ani baya buƙatar ilimin ƙira'at, baya buƙatar a tabbatar da shi ta hanyar tawaturi, wai balagar cikinsa ta isa ta bashi kariya, tsarin yadda aka zuba shi ya isa ya bashi kariya, ba sai an ɗauko ilimin ƙira'at an sa ba. Saboda shi kuma ya faɗi haka ne saboda yana so ya kore cewa Ƙur'ani an same shi ta hanyar tawaturi, ma'ana adadi masu yawa ne na marwaita suka ruwaito shi yadda aka same shi. So yake ya cire harkar riwaya, saboda dama yana so ya amfani da wannan cirewar don ya cire ta a gefen hadisi cewa ba ma buƙatar ku zo ku dame mu da wani ilimin riwaya da diraya da wani ilimin hadisi. Tunda ya ce babu wani masdari da ake ɗauko addini daga ciki sai abu ɗaya, shine Alƙur'ani, ba ruwansa da hadisai. Ana fahimta? Wannan kuma fa malami ne a usulul fiqh, Kuma ba ku manta ba dai, na san mun daɗe tattaunawar mu da mun yi a kansa tun farko, da irin maganganun da ya yi a kan bambancewa tsakanin sunna da hadisi da sauran irin wannan soki burutsu dai da ya zo da shi, wanda ya saɓa wa malaman wannan fage, wanda kuma shi baya cikinsu. Shi baya cikinsu. Ba na son yawan ta'aliƙin da zai ɗauke mana lokaci, amma kullum nakan ja hankalinmu cewa mafi yawan waɗanda suke da adawa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce gaba ɗayansu, duk masu adawa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka samu cewa ba malaman hadisin ba ne haƙiƙatan. Yawwa, ba malaman hadisin ba ne. Da sun san hadisin, da ba za su yi wannan judgment ɗin. Akwai waɗanda suke da hannu a sanin harkar hadisin, amma wani sababi ya ja su, ko ta'assubanci zuwa ga mazhaba ko makamancin wannan, suke da adawa da hadisi. Irin su Muhammad Zahid al-Kautsari ya ɗauki gaba da malaman hadisi a majalat da yawa, duk da yana da ilimi a hadisi. Amma saboda ta'assubancin mazhaba, sawa'un mazhaba ta fiqhu shine mazhabarsa ta Hanafiyya, ko mazhaba ta aqida ita ce mazhabar Ash'ariyanci da ya ɗauka. Saboda gamsuwarsa cewa Ash'ariyanci shine mazhabar Ahlus Sunna, da kuma gamsuwarsa cewa babu wata mazhaba ta fiqhu da ta kai mazhabar Abu Hanifa. Fadafa'a difa'an mustamitan an madhhabihi al-aqdi wa huwa al-madhhab al-ash'ari, wa dafa'a difa'an mustamitan an madhhabihi al-fiqhi wa huwa al-madhhab al-hanafi. Ya yi matuƙar abin da zai yi wajen ba da kariya ga mazhabarsa ta aƙida, ita ce ash'ariyanci, da kuma mazhabarsa ta fiqhu, ita ce mazhabar Abu Hanifa. Ya riƙa sukan wasu malaman da ba sosai ma suka saɓa masa a cikin babin aƙida ba, amma akan mazhaba ya riƙa sukan su, malaman Shafi'iyya musamman. Allah dai ya kyauta. Maganganunsa marasa daɗi akan Ibn Hajar al-Asqalani, za ka yi mamaki mutum ya faɗi irin wannan. Abin da ya sa ne na kawo zancensa shine da wahala ka samu mutumin da yake ya san ilimin hadisi kuma ya zo yana gaba da harkar hadisi. Sai dai saboda ta'assubanci, ta'assubanci ko na mazhaba ko na mazhabar fiqh ko mazhabar aqida, Allah sauke. To shi wannan Taha Jabir Alwani yana faɗa cewa mu'ujizoji kawai sun isa su kare Alƙur'ani da kuma nazumin Alƙur'ani yadda Allah ya sanya shi baya
wannan ilimin na kira.
Makon da ya gabata mun kawo misalai cewa ai ga abin da Allah Maɗaukaki ya faɗi a cikin Alƙur'ani, da za a canza ƙarshen wata aya a sa a ƙarshen wata ayar daban, ƙarshen waccan ayar a ɗauko a sa a wata ayar, ƙarshen wata ayar daban, a ce mana ai duk wahayi ne, duk zancen Allah ne, to za ku ga magana za ta ɓaci. Domin kuwa ai an yadda zancen Allah ne, to amma ba haka ya sa shi ba, saboda yadda aka karɓo shi ake karantarwa, in ka canza wani abu ka sa a wani wuri, to ba zancensa kai ba, shi ba haka ya faɗa. An fahimta? Ashe kallon wannan zuban da lafazin Alƙur'ani da haruffansa kai da lafazansa da ma'anoninsa wajibi ne kar a canza su, su tsaya yadda suke. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Kar a ce wa kana Allahu sami'an alima. An gane? Haka nan la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Shi ma mene? Wa kana Allahu sami'an alima. To shi ma kar a zo a ɗauko wa kana Allahu shakiran alima a sa. Ai mun yi wannan zancen makon da ya gabata. A mazhabar wannan mutumin da yake cewa siyaƙin Alƙur'ani da mu'ujizar da take cikinsa ta isa ta bashi kariya, To za ka iya wannan musayan, ka canza wannan, ka ɗauko ka ce ai duk zancen Allah. Ko ba ku fahimci zancen ba? Yawwa. Amma in ka tsaya akan cewa Ƙur'ani ba a canza haruffansa, ba a canza zubinsu, ba a canza jerinsu, ba a canza kalmominsa, ba a canza jumlolinsa, ba a canza ayoyinsa, ba a canza surorinsa, dole yadda aka ruwaito shi nan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka za a bar shi. Yanzu idan mutum ya ce zai karanta mim lam alif, sai ce ai shi ma tunda mimun harafi ne, lamun harafi ne, hamza ma harafi ne, sai ce shi kenan a cikin Alƙur'ani ya same shi. To amma ya canza jeri alif lam mim, haka Allah ya faɗa. An gane? To don haka Ƙur'ani ruwaito shi aka yi. Abin da ba sa so su ji shi ɗin ne haka, shi ne haƙiƙa. Malaman ƙira'at daidai suka ruwaito, kuma kowa abin da ya faɗa ko abin da ya karanto na Alƙur'ani ya karanto ne yadda malaminsa ya ruwaito ya gaya masa, malaminsa ya gaya masa, malaminsa ya gaya masa, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kar ku manta mun yi magana akan cewa wannan ambato da aka yi ko waɗannan ƙira'o'i da ake ambata, ƙira'o'i a imma na ƙira'a guda 10 ko guda 7 ko guda 10, gwargwadon yadda malaman ilimin ƙira'at suke ambatansu, an dangana su ne zuwa ga waɗannan, a ce ƙira'ar Hafs da ƙira'ar Warsh, ba saboda Hafsu shi kaɗai ya ruwaito wannan yadda yake karantawar ba, Warshu ma shi kaɗai ya ruwaito wannan, sauran su Khalaf, Hamza da sauransu, Ibn Kathir, da sauran dai duk malaman nan da suka ruwaito waɗannan ƙira'o'i, ba wai saboda su kaɗai suka ruwaito ba, a'a, jammun ghafirun minan nasi qara'u bi qira'ati, walakin nusibat ilaihim min babi kathrati al-ihtimam, saboda yawan ihtimamin su da damuwarsu su aka fi sani da abin, sai aka dangana ta zuwa gare su, ba saboda kawai a gunsu aka fara ake ji su kaɗai suka zo da wannan riwaya. In aka ce su kaɗai, to a ta koma ahad kenan, ba ta zama tawaturi ba. An fahimci abin? Kamar yanzu a zo a ce a ƙasar Hausa wanda ya fara karantar da mutane kaza shine malam wani, to sai a ci gaba da cewa karatunsa ne haka yake koya wa mutane. Misali, ai kaga ba za a zo a ce shi kaɗai ya san wannan abun ba, waɗanda suke zamaninsa babu wanda ya sani sai shi. To ba haka ba ne. To duk waɗannan makarantar da kaji ana faɗa da tawaturi a su sun an ruwaito musu da tawaturi, su ma ba iya su suka ruwaitar ga ɗalibansu ba, da su da wasunsu suka wato gaya wa ɗalibansu ta hanyar wannan tawaturi har abin ya kai inda ya kai. Ana fahimtar abin insha Allah. Mu ƙyale wannan, mu je zance na gaba. Saboda kamar yadda na ambata, na fi son mu yage zancen wannan bawan Allah ya zama mun gama da shi. Matsalarsa ta biyu, wannan tanakudi ne shi ma ina ga ba sai mun tsaya a kansa ba. Magana ce a cikin littafinsa Ishkaliyatu Ta'amuli ma'a Sunnatin Nabawiyya, inda yake kiran 'yan mazhabar wannan ƙungiya, kai zan ce ba mazhaba ba, wannan ƙungiyar ta bid'a ta Qur'aniyun da ake kira, ya kira su 'yan bid'a, amma kuma ya yi amfani da maganganunsu ko bai sani ba ko kuma saboda rashin manhajiyarsa da tanakudinsa. Shine malamin masa raddi ya tsaya ya fito da abun cewa nan kai ka ce kaza a kansu, kuma yanzu ka zo kana amfani da maganarsu. To duk mutumin da dama ya zama yana da khalal a manhajinsa, to abin da zai kai zuwa gare shi kenan. Gharibarsa ta uku bayan wannan ita ce wannan mummunar maganar da ya faɗa cewa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam nabiyyun lil arabi faqat, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabi ne na Larabawa kawai. Shi kuma akwai maganar malamai ai cewa duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabin Larabawa ne shi kaɗai, ya kafirta, ko saboda inkarin umumin risalarsa. To shi wannan lafazin ya faɗa, amma ba irin wannan abun yake nufi ba. Yana ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na annabi ba ne, cewa shi ba ruwansa da shi, ko bai zo ƙasarsu ba, ko bai ba wannan yake nufi. Dan kai masa adalci, kar ka sa shi a gefen waɗancan, amma kuma munin maganar tasa ya kusa da hakan. Shi abin da yake nufi, bambanta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annubuwa da aka dangana da Allah ya bashi, to wai nubuwa personal abu ce, ana kallonsa ne a matsayin annabi a matsayinsa na Muhammadu shi kaɗai. Don haka shi yasa har yake cewa annabtarsa ta ƙare, ta mutu da mutuwarsa. Haka daga nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, to annabtarsa ta ƙare. Haka wannan mutumin ya faɗa. To kun ga wannan magana ita ma babba ce, tunda ta rusa ijma'in malamai, za ta iya kaiwa zuwa ga riddar ita kaɗai. Cewa don in ka faɗi haka, kamar ka ce ne yanzu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba za a kira shi annabi, sai dai a kira shi wai ar-rasul, saboda wai risalarsa general ce, ta shafi kowace ƙasa, amma annabtarsa ta tsaya kansa ne shi kaɗai. Kuma kun san, na san ƙila kun manta, mun yi magana lokacin da muka taɓa faɗin wannan magana. Mun yi zancen me yake so ya kai gare shi, ko sirrin zancen a wurinsa shi ne so yake a ce duk wani umarni da aka baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Ƙur'ani, in ya ayyuhan nabiyyu aka ce, to in ba ƙul aka ce ba, to ya shafe shi ne shi kaɗai, kuma kar a kafa hujja da wannan a ce yanzu mu ma mu riƙa yi. Kun manta? Mun yi wannan zancen. Amma in aka yi maganar ya ayyuhar rasulu, to ya shafe mu gaba ɗaya har duniya ta tashi. To wannan bid'ar, shi wannan mutumin shi ya karɓe ta, shi ya zo da ita, babu wani malami da ya faɗi ta. Ya ayyuhan nabiyyu shine ya ayyuhar rasulu. Maganar malamai ingantacciya dangane da bambanci tsakanin annabi wa rasul, ai kun sani an sha magana. Garin ya faɗi wannan ne ya faɗa cikin wannan kwarin, ya rusa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabcinsa, ya ce ya tsaya ya ƙare, ya tsaya ne ga Larabawa, kuma sannan ya ƙare da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ce mummuna, dan kar a ce an zalunce shi. Ga maganarsa, zan karanto yadda ya faɗe ta. Yace anna maqaman nubuwati murtabitun bi shakhsin nabiyyi nafsi. Matsayin annabta to ya shafe shi ne shi kaɗai. Wa min thamma yafqidu maqamun nubuwati fa'iliyatahu bi mautin nabiy. Wannan shine nassin maganarsa. A kun ga yadda na faɗa haka take, cewa a shi wannan matsayi na annabta yana rasa matsayinsa da aikinsa daga rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane? Wai sai kawo wani misali, mithlun nabi Harun, kamar Annabi Haruna. Wai annabi ne, kun san su a gun ƴan Qur'ani na su ma akwai masu wannan faɗi. Na taɓa jin ta shekara wajen 30 da suka gabata, wani yana faɗar wannan zance, Annabi Haruna annabi ne ba manzo ba ne. Ba ga shi nan nassin Alƙur'ani Allah ya ce ku tafi ko fadhhaba, ko ba haka ba ne? Nassin Qur'ani Allah ya faɗi cewa ya aike shi. Duk wanda aka aika kuma menene? Manzo ne. Suna faɗin wannan saboda jahilcin su. To shi ma nan sai ya faɗi wannan. Akwai ayoyi dai da yawa. Yace bainama maqamur rasuli sahibur risalati murtabitun bir risalati. Wai matsayin manzanci kuwa to yana haɗe ne da manzanci. Fa idza mata rasulu, wai idan manzo ya mutu, La ta ta'atharu risalatu, manzanci yana nan bai tasirantu ba, babu abin da ya shafe shi. Listimrari wujudiha wa fasliha an shakhsir rasul, saboda shi manzanci yana nan amma an rabe shi daga shakhsin jikin shi manzan. Don haka annabta ta ƙare da mutuwar manzan Allah, amma manzanci yana nan har duniya ta shi. Abin da yake so dama shi ne duk abin da ya shafi shakhsin rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kaza, yana cin abinci da hannun dama, yana taje gashin kansa, yana kaza, duk abubuwan da aka ba mu a cikin ash-shama'ilul muhammadiyya da siffar ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kar mu ɗauki wannan Musa a cikin addini. A bar mutane kowa ya rayu yadda ya ga dama. In ka ga dama ka ci da hagu, in ka ga dama kai kaza, kar a kawo mana a ce wannan ma sunna ce, a kafa mana hujja da ita. So yake a bar mutane kowa ya abin da sai iya abin da aka ce ya ayyuhar rasulu qul, to shine dai. Kuna fahimtar wannan zancen? Wannan ba wai wasu malamai ne suka faɗi wannan wai abin aka yake ba, wannan shi ya fito da wannan saboda makarantar su ta alhadasa ba za ta samu ƙofar da za ta yi aiki ba inda za a yi amfani da ayoyi da suka faɗi wasu abubuwa na aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda ba umarni aka ba shi. Kuna ganewa? Haka ballantana kuma a ce an ɗauko daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo misali da manzo sai ce mithlur rasuli Musa, misali Annabi Musa shi manzo ne, wa Haruna kuwa annabi ne ba manzo. Yana faɗi kuma har yanzu ya ce nubuwati Muhammadin lil arabi. Shi ma kar ku ce an masa ƙarya, gashi nassin maganarsa nake karantowa. Ya faɗi wannan a cikin wannan littafi nasa Ishkaliyatu Ta'amuli ma'a as-Sunna Annabawiyya. Yana cewa nubuwatu Muhammadin lil arabi wa risalatuhu lin nasi jami'a. Amma manzancinsa na mutane ne baki ɗaya. Wa allala zalika, ya ci gaba da bayanin wannan sai ce wai abin da ake nufi intisharu risalatil mutamathala bil Qur'an ala nasi jami'a. Wai wannan manzancin da aka aiko alqur'ani na kowa da kowa ne har kiyama ta tashi, bi khilafi hadithin nabi. Kun gani? Sabanin hadisin annabi, domin shi hadisin annabi sai bar shi iyakan annabi. Don haka hadisai wasu na da alaka ne da annubuwa, annubuwa kuma ta kare da mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka risala ta cikin alqur'ani ita ce za ta wuce. Don haka ayi aiki da alqur'ani banda hadisai. Kun gani? Allah ya sauke. Wannan bata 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 kuru-kuru da son zuciya. Allah ya sauke. To shine yake cewa bi khilafi hadithin nabi fa huwa mahallu niqashi, wai wuri ne na tattaunawa, wa qabulin wa rafdin, wani abin za a karɓa, wani abin ba za a karɓa, tunda shi ya shafi rayuwarsa ne. Yanzu dan Allah, mai san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai ko labari aka bashi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi abu kaza, saboda tsabar soyayyarsa zai ce shi ma bari ya irin na manzon Allah. Ya za ka cire mana rayuwar manzon Allah sallallahu gaba ɗaya daga cikin addini, kuma ka ce haka wai Qur'ani ya koyar? Kun yadda da cewa a zamanin yanzu sai ka dage ka tafi ka yi karatu a gun malamin da ya san sunna, kuma ka daina karanta littafin wanda yake ya tasirantu da bid'a, ko yana magana da ta social media ne ko ta menene, a ɗauko ana yaɗa maganganun wanda aka san manhajinsa na bid'a ne. Ka yarda cewa kana cikin hatsari kana sauraron kowa, ko ba ku yarda ba? Yanzu in ka tashi a matsayinka na anakallahu, kai yanzu wani abun ma da zai baka mamaki, ba maganar wai anakallahu ko an rena wa mutum bai yi karatu da yawa cikin ilimin addini, ya yi haya Islam kawai, ni ba kar ka fahimci wannan. Yanzu za ka samu wanda yake in dai karatu zai yi bai je gun malamai ba, ko yana da PhD, ya zauna ya bincike, ya rubuta kaza, ya rubuta kaza, ya samu digiri ɗaya, biyu, uku. A wannan fagen za a iya masa wayo. Wai har lokacin Muke so mu ƙare wannan abu. Na gaji da mutumin nan. Allah sauke. Duk yadda mutum yake, za a iya rufta shi rami in bai yi karatu a gun malamai. Don haka wallahi ba ta'assubanci ba ne kullum zancen da nake yi, ku daina sauraron malaman bid'a. Ba ta'assubanci ba. Wallahi ƙauna ce gare ku na a kare ku daga ɓata. Kar ka bi wanda yake sananne ne cewa shi bai yadda ya sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a komai ba, yana bin wata hanya daban a kowane babi, babin aqaid, a babin siyasa, a babin suluki, kai ko a babin fiqh. Eh, ko a babin fiqh masail ne ijtihadiyya. Ai me yasa ake cewa matsalolin fiqh a ce masail usuliyya, masail furu'iyya ko makamancin wannan, ko asali da far'i? Bid'a suke bi suke dora mutane. Allah ya tsare mu, Allah ya sauke. Lokacin ya ƙare? Na'am? Minti 2? Bai. Minti 2 kuwa wannan maganar za mu iya ƙare inda yake cewa anna kulla khitabin muwajjahin ila nabi sallallahu alaihi wasallam sara'atan aw dimnan, wai duk wani zance da aka fuskantar da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ƙuru-ƙuru ko kuma da ishara, fa huwa khitabun ta'limi tawjihiyyun lil ahsani wal afdali wal hill al amthali lidh-dharf ar-rahim. Wai ana dan nusar da shi ne, ana karantar da shi ne, ana fuskantar da shi ne ya aikata abin da shi ne ya fi. Walaisa tashri'an, ba shar'anta masa ake. Nan ne makmanul khatar na wannan magana. Barnar da take cikin wannan maganar, wato rusa addini ne baki ɗaya. Ma'ana wai Annabi sallallahu alaihi wasallam duk umarni, kun ga wannan fa na cikin Qur'anin ma fa yake faɗa, na cikin Qur'anin ma, in ba cewa aka kul ka ce kaza, ka gaya wa mutane su kaza ba, in aka bashi cewa ka riƙa yin kaza, wala tusair khaddaka lin-nasi kaza, to duk taujihi ne kawai, ka zama kana in ka ga dama ka aikata. Da haka kenan kar ka ɗauko wa mutane kana karanto wannan cewa wajibi ne, ai ba tashri'i ba ne. Naka mutum zai iya rayuwarsa ko da ya saba wa wannan lamari. Wai sai inda Allah ya ce masa kul. Wai sai ya ce ammal khitabu alladhi yabda'u bi fi'li qul, amma maganar da aka fara ta da qul, fa yajibu ma'rifatul maqsid min khilali fahwa an-nas. To wajibi ne a fahimci maqsudin me ake nufi ta hanyar abin nan mafhumin nass.
Fa in kana an-nassu muta'alliqan bi ahkamin, in mas'ala tana da alaka da hukunce hukunce ne, misal yas'alunaka anil anfali qul al anfalu lillahi war rasul, fal mukhatabu bi fi'li qul huwa ar-rasul. To in abin yana da alaka da hukunce hukunce sai mu fahimci cewa to da shi ake. Don haka tunda bir rasul ne, to ya halatta hatta bayan mutuwarsa za a yi aiki da ita tunda ta ar-rasul ce. In ko tasa ce shi kadai ta annubuwa, to ta tsaya a kansa. Don haka daga ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wannan ayar ba za a aiki da ita umuman akan mutane ba. Akwai rudu ko ba rudu? Babu wani rudu ma a duniya irin wannan. Allah ya sau. Allah sa ba ku ɗauka ba, bai shiga kwakwalwarku ba, kun fahimci cewa barna ce ko? To haka ake so ku fahimta. Allah ya tsare mu. To zancen yana da yawa, mun bar shi wannan. Matsala ta huɗu shine tuhumar cewa a zamanin Sayyidina Uthman wai aka fara sakin hanyar Alƙur'ani. Shi ma ya faɗi wannan. Wai Ƙur'ani yana da tsarinsa, makarantar fahimtar Alƙur'ani ana aiki da ita a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka zamanin Abubakar, zamanin Umar, haka farkon zamanin Sayyidina Uthman shekara 6 ta farko, amma shekara 6 ta biyu to sai falsafar talaqqi sai ta lalace. Kuma daga nan ya shigo ya riƙa tuhumar malamai, wacin daga nan ilmomin nan da ake faɗa, wannan ilimin usulul fiqh, ilimin fiqh, ilimin tafsiri, ilimin ulumul qur'an, ilimin ulumul hadith, mustalahul hadith, ilmul rijal, ilmul ilal, ilimin aqida, ko ilimin maqasid shari'a, ilimin qawaid fiqhiyya, ilmomi na musulunci da aka kakkasa ɗin nan, ya ce malamai duk shi ne suka yi. Duk ba haka aka yi ba, wai da an bar an tsaya iya Qur'ani yadda aka riƙa amfani da shi zamanin Abubakar da Umar, a fahimtarsa ba, dan ƙarya yake, shi ya fahimci cewa zamanin Sayyidina Uthman din an canza abu. Allah ya sauke, Allah ya kyauta. An batar da mutane fa da yawa. Yau mu tsaya nan tun da lokaci yayi. Ba na son mu sake dawowa ne kan waɗannan, amma muka zo mako da ya gabata, to insha Allah, bari mu fara da insha Allah. Eh, zan ce duk yadda za a yi bi idnillahi ta'ala za mu sallama da wannan mutum, ko mun gama ko ba mu gama, insha Allah. Allah ya sa mu dace. Insha Allah sai mu sa wannan mas'ala ta huɗu insha Allah, ita ce zaman mu na 112 zai zama ko insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Allah ya hana mu ɓacewa, Allah ya hana mu karkacewa, da mu da ‘ya'yanmu da ‘ya'yansu da dukkan zuriyar ‘ya'yan musulmi baki ɗaya. Allah ya tabbatar da mu akan tafarki. Allah ji ƙan iyayenmu da suka gabata da kakanninmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu a tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har ƙarshen rayuwar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.